Wa dakhala wa huwa yaqul, har ya shiga garin Makka yana faɗa yana cewa al-yawmu yawmul malhama, al-yawmu tusbal hurama. Yana faɗa cikin waƙa yana cewa ai al-yawmu, yau ɗin nan fa, yawmul malhamati, rana ce ta yadda za a yi wato ainihin kisan kiyashi, rana ce da za a yi ɓatacciya yau. Yake faɗa yake cewa al-yawmu tusbal hurama, kuma a yau ne wato ainihin za a ribace wato masu alfarma. A yau ɗin nan duk za a yi haka, wato za a ribace mata wato ainihin da ainihin yara da sauransu, a ribace su. Wanda a wata ruwaya ya zo cewa manzo Allah da ya shiga yana faɗa wannan magana, manzo Allah ya ce, shi kuma manzo Allah ya ce al-yawmu yawmul marhama. Shi ya shiga yana cewa al-yawmu yawmul malhama, wato yau rana ce ta ainihin kisan kiyashi da ɓatacciya. Shi kuma manzo Allah sai ce a ai yau ranar rahama ce da jin kai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda Allah ya faɗa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba ya rasulullahi sai dan ka zamanto jin kai da rahama ga talikai baki ɗaya. Shi sa da Sa'adu dan Ubada ya shiga garin Makka da tuta yana cewa yau rana ce ta kisan kiyashi da ɓatacciya, yau rana ce da za a ribace mataye da duk abubuwa masu alfarma. Sai manzo Allah yake cewa a'a, al-yawmu yawmul marhama, ai yau rana ce ta jin kai, rana ce ta rahma, kamar yadda ya kasance manzo Allah rahama ne ga talikai baki ɗaya.